Ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Atiku Abubakar ya ce kyautuwa ya yi matasa su jagoranci ragamar gwagwarmaya a ƙasar maimakon masu shekaru irinsa. Ana ci gaba da aikin ceton mutane sama da 100 da jirgin ruwa ya nutse da su a jihar Taraba. An gano sama da gawarwaki 100 a jihar Abia. 'Yan sanda sun kama wasu ƙananan yara biyu bayan sun cinna wuta a makarantar firamaren su. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Litinin 15 ga watan Rabi'ul Sani shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim, da fatan mun wani lafiya. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce ya kamata Najeriya ta ɗauki tsarin shekara 6 na mulkin shugaban ƙasa. Atiku ya bayyana haka ne a taron manema labarai da ya yi yau, wanda shine karon farko bayan hukuncin kotun kola a zaɓen shugaban ƙasa. Ya ce wajibi ne a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska domin hana kotuna sauka daga ƙa'ida. Atiku ya zargi hukunce-hukuncen kotuna akan zaɓe da cewar zubar da yardar da mutane suke yi musu ne. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya buƙaci a bijiro da tsarin wa'adin ɗaya na shugaban ƙasar tsawon shekaru 6. Ya ce hakan ne zai taimaka wajen zagayawar mulki zuwa shiyoyi shida na ƙasar maimakon shiyoyi biyu kacal da wasu ke rabawa tsakaninsu tare da ware sauran kamar yadda ya yi zargi. Sai dai ya ce matasa a yanzu su suka fi cancanta su yi jagorancin gwagwarmaya maimakon masu shekaru irinsa. Sannan ya jaddada ƙudurinsa, wato ya jaddada ƙudurin samar da ɗorewar demokaradiyya ta yadda za a dinga yin zaɓe na gaskiya. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce zuwa yanzu hukumar ta shirya aiki da dakarunta zuwa wato na musamman zuwa jihohi 10 na ƙasar. Jihohin da za a aike dai su ne masu fama da matsalar tsaro da aikata ta'addanci. Sabbin dakarun 'yan sanda na musamman za su dinga kai ɗauki ne yayin da wani lamari ke faruwa. Dakarun na Special Intervention Squad SIS wato suna samun horo na musamman akan yadda za su dinga kai ɗaukin gaggawa domin magance rikici da aikata laifuka. Shugaban 'yan sandan ƙasar ya bayyana haka ne a yau a jihar Imo yayin da ya halarci wani taron manyan 'yan sanda da aka saba yi shekara-shekara. Haka kuma shugaban 'yan sandan ya ce zai tabbatar an ci gaba da samar da jami'an tare da basu horo domin aikiwa da su zuwa sauran jihohi har da Abuja. Sannan ya yaba wa shugaba Bola Tinubu bisa amincewarsa na baiwa jami'an horo domin kawar da ayyukan ta'addanci a ƙasar. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta kama wasu yara biyu da ake zargi da ƙone wata makaranta firamare a jihar. Yaran biyu ana zargin su ne da cinna wuta a makarantar da ke Isheri Olofin da ke ƙaramar hukumar Ifo a jihar. Mai magana da yawun 'yan sandar jihar Omolola Odutola ita ta bayyana haka a ranar Lahadi cewar yaran sun kunna wuta ne akan wasu littattafai da malaman suka bari, wanda hakan ya haddasa tashin wutar. Yaran nan wato na karatu a makarantar firamaren ne. Wani shugaba a yankin ne ya sanar da jami'an 'yan sanda abin da ke faruwa a ranar Lahadin. Jami'an sun ce za su gayyato iyayen yaran domin amsa tambayoyi saboda babban laifin da suka aikata. Sannan za su sanar da al'umma halin da ake ciki bayan kammala bincike a kai. Masu kallo, labaran kuke kallo daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, TikTok Matashiya TV da YouTube Matashiya TV, har ma da Twitter @yanmatashiya. Za ku iya aiko da saƙonni na ra'ayoyinku ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko rubutaccen saƙo ko WhatsApp akan lamba 08096399266, ko kuma a wato ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com. Haka kuma za ku iya aiko da saƙo ta wato sashen Gmail, wato mujallar matashiya@gmail.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, sai ku dakace mu.
To sannan mu barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya ce an gano gawarwaki sama da 100 bayan saka sabbin na'urorin naɗar bayanai a jiharsa. Gwamnan na wannan jawabi ne yayin ganawa da 'yan jarida wadda ya saba yi kowane wata domin bayyana nasarar da gwamnatinsa ta samar. Ya ce daga cikin gawarwakin da aka gano akwai guda sama da wato akwai guda 20 da babu kai a jikinsu. Haka kuma an gano gawarwakin ne a sansanin masu garkuwa da mutane bayan saka sabbin na'urorin da ke bayar da bayanai. Sannan daga cikin mutanen da aka kashe akwai manya da ƙananan yara. Haka kuma akwai ƙasusuwan mutane da dama waɗanda aka daɗe da kashewa. Gwamna Otti ya ce kuɗin fansa da ake yawan bayarwa bayan garkuwa da mutane ana kaiwa ne kusa da kasuwar shanu ta wato Umucheze da ke Lokpanta a jihar. Sai dai gwamnan ya ce za a mayar da kasuwar ta koma ta komai da ruwanka, kuma za a dinga buɗewa daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta ce har yanzu ana ci gaba da aikin ceto a kan waɗanda hatsarin jirgin ruwa ya rutsa da su a jihar Taraba. Sama da mutane 100 lamarin ya rutsa da su, sai dai tuni aka yi jana'izar mutane 17 daga ciki. Jirgin ya nutse da mutanen ne a hanyar ta zuwa Mayo Raniyo bayan sun taso daga Binnari. Lamarin ya faru da su ne a yankin ƙaramar hukumar Karim Lamido. Mutanen da ke cikin jirgin mafi yawa 'yan kasuwa ne, sai mata da ƙananan yara. Ana zargin nutsewar jirgin na da alaƙa da ɗaukar mutanen da suka zarce ƙa'ida. Sai dai hukumar ta ce an ceto mutane 12 da ransu zuwa yanzu. Rana ta uku kenan aka shiga ana aikin ceto mutanen. Hukumar ta ce jirgin na ɗauke ne da mutane 104 kuma ya nutse a cikin ruwa. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda 22 a jihar Borno. Jami'an da ke haɗin gwiwa a ƙarƙashin jagorancin Operation Haɗin Kai su ne suka kashe 'yan ta'addan a ranar Lahadi. Sannan sun lalata maɓoyar 'yan wato da ke yankin Marte. Mai magana da yawun sojin saman Air Commodore Edward Gabkwet ya sanar da cewa ana zargin maɓoyar da aka kai harin waje ne da suke ajiye manyan makamai. Sannan an ka shafe tsawon mintuna 70 ana barin wuta ta sama yayin da sojin ƙasa ke hana wato suka hana su sakat. Nasarar na zuwa ne dai bayan da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya jinjina wa sojin a bisa nasarar murƙushe 'yan ta'adda a jihar. To labaran kenan suka zo ƙarshe da wannan. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.